Makamin cikamakin annabawa baki ɗaya. Qulna fil jawabi, Ibn Arabi ce to za mu gaya maka a cikin amsar da za mu baka, sai mu ce maka al-khatmu khatamani, wato waliyai waɗanda za su cika walittaka guda biyu ne, guda biyu ne. Dama aika mu fara karatu mun ga muku wilaya biyu ce, wilayatun amma, wilayatun khassa, wilayatul shari'ati wa wilayatul haqiqati. Akwai wilaya amma gama gari ta kowa da kowa, akwai kuma wilaya keɓantacciya ta waɗansu keɓantattu. Ita wilaya gama gari wadda ta haɗa kowane musulmi ita ce wilaya da ake samunta da imani da taƙawa. Wilaya keɓantacciya wadda ta keɓanci waɗansu mutane keɓantattu ita ce wadda ake samunta da jazaba da suluki da fana'i da baƙa'i da sukuru da sahau da ƙabdu da basdu. To wannan wilaya amma ta shafi Annabi Isa, shi zai cike ta. Shi yasa da an haifi Annabi Isa ba za a ƙara haihuwar wani wali ba. Amma Shehu Tijjani shi zai cika wilaya, wilaya khassa keɓantacciya kenan.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Saboda haka bayan Shehu Tijjani za a iya samun waliyai, sai dai ba za a samu wali magajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda zai zo wa duniya da wata ɗariƙa tashi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba da Shehu Tijjani ya zo, kai ka tabbatar Shehu Ibrahim dole ya zo da ɗariƙa.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Matsayinsa na kar ya zo da ɗariƙa tashi, ɗariƙatul Ibrahimiyya. To amma saboda Khatimul Auliya ya zo, to shine sai ya zo a ƙarƙashin ɗariƙar Tijani. Har in ya rubuta sunan zai ce wa kataba Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijani. To dalili kenan. To shine Ibn Arabi ya ce al-khatmu khatamani, cikamaki cikamaki biyu ne. Khatmun na farko yaktumullahu bil wilayati al-mutlaqa, shine wanda Allah zai cika walittaka sakakkiya wanda aka bari kowa ya samu. Wa khatmun na biyu yaktumullahu bil wilayati al-muhammadiyya, shi zai cika wilaya muqayyada wadda ake kiranta muhammadiyya, wadda wato ba kowa ba ne yake iya samun ta sai ke bantattun bayi. Ita ce wadda Shehu Tijjani zai cika ta.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ya ce fa amma khatmul wilayati ala al-itlaq, kaga khatmul wilayati a bisa idlaqi to shine Isa, Annabi Isa alayhi salam. Fa huwa al-waliyyu bin nubuwwati al-mutlaqa fi zamani hadhihi al-umma. Annabi ne asalin shi, sannan zai dawo ƙarshen zamani a waliyi a cikin wannan al'umma, wannan zamani na al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai an masa iyaka da annabta, ba zai dawo a annabi ba, amma kuma yana da makamansa na annabta, sai dai ta isa. Idan ya dawo ba da sunan annabi zai aiki ba, da sunan wali zai aiki, zai sauka ƙarshen zamani warisi khatimi la waliya ba'dahu nubuwatan mutlaqatan, kama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khatimun nubuwati la nubuwata tashri'in ba'dahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato abun Allah ya tsara shi ne wanda ya buɗe a kaga a annabta, wato Allah ya fara buɗe abin da annabta zai cike wilaya ma da annabta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu alaihi wasallam.
shi ne ya cika annabta. To Annabi Isa shi kuma za a dawo da shi a matsayinsa na annabi, shi zai zo ya cika walittaka. Wato daga Annabi Isa babu wani wali. Shi kuma Shehu Tijjani ba wai daga shi ba wani wali ba ne, a babu wani magaji Muhammadi da zai zo da ɗariƙa tashi.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shi ne ma'ana abin da ake nufi. Kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam idan ya zo ba wai zai zo ba ne a matsayinsa na annabi, a fa yanzu waliyan za nubuwatin mutlaqatin, zai sauka ne waliyi ma'abocin annabta mutlaka. Tashirku fi awliya'ul muhammadiyyun, wato wannan matsayin nashi na wilaya zai dinga tarayya da waliyan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa huwa minna, yana cikin mu idan ya zo. Wa huwa sayyiduna, shine shugaban mu. Fa kana awwala hadha al-amri nabiyyun, farkon al'amarin nan na Allah annabi ne ya fara, wa huwa Adamu, shine Adamu. Wa akhiruhu nabiyyun, ƙarshen al'amarin Allah annabi ne zai cika shi, wa huwa Isa, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A ani nubuwatal iktisasi, wato annabta ta keɓanta. Fa yakunu lahu yawmal qiyamati hashrani, hashrun ma'ana wa hashrun ma'ar rusul. Ranar kiyama tashi biyu za a mai, in aka kira annabawa zai tashi cikin su, in aka ƙare to aka kira waliyai kuma zai sake tashi.
Zai sake tashi. Shine zaka ji Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu, wa in jaa ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi ta'kil fi'ala fi'aluhu yusalli bihi al-mahdiyu ya fawza ummatin ya ummuhum daha wa Isa wa aluhu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Tamanna kalimullahi, Annabi Musa kalimullahi yana yayi kwaɗayi, law kana wahidan, da ma a ce ba annabi aka aiko shi ba, da ya kasance ɗaya, min ummati khairul khalqi, daga al'ummar fiyayyen halitta, zaka maqalu, ya ce kaji irin magana shi. Kasancewa al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi Har annabi ya dinga tunanin ina ma da ba annabi ya kai shi, ina ma cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi Wa in ja'a ruhullahi, haka nan idan ruhullahi Isa ya zo, fa innahu min ummatihi, shi ma yana cikin al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam.
Tahkil fi'ala fi'aluhu, ayyukansa za su dinga kwaikwayon ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yusalli bihi al-mahdi ya fauza ummatin, sannan wato mahadi zai zo yi sallah bayan annabi Isa. Mahadi zai bayyana, zai sallah bayan annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ka yi mamakin rabon da al'ummar annabi ta samu, ya ummuhum daha. Farko dai annabi Muhammadu shine limamin al'ummar, wa Isa, annabi Isa ya biyo baya, wa aluhu, mahadi kuma ya sake biyo baya. Ka san girma ya kai, shine shi yake cewa to tamanna kalimullahi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله محمد حبيب الله. تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. وإن جاء روح الله عيسى فإنه من أمته تكل فئال فئاله. يصلي به المدي يا فوز أمة يا أمه طه وعيسى وآله. مرجلك المدي عونا ومرشدا له كل وقت من رداء مجاله. فتمسي النصارى كالجليد تشعشعت عليه ذكاء كلهم دقهاله. فيا ربي آجل بالنبي محمد زوال عذاب آن منك زواله.
صلى الله عليه وسلم.
عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدو شد منك وباله. عليه صلاة الله ثم سلامه يكون فئال الأبر فيك وقاله. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة بها النبي ووصاله. صلاة بها لقيا النبي ووصاله. حق قدره.
Ibn Arabi, Allah ya ƙara mar yadda, ya ci gaba. Ibn Arabi ya ci gaba a cikin bayaninsa cikin Futuhatul Makkiya, bayan ya yi da'awar makamin Shehu Tijjani radiyallahu Hatifi ya gaya masa: laisa laka ma zananta wa tamannaita, walakinnahu li waliyyun fi akhir zamani, laisa waliyyun akramu ala Allah minhu.
Radiyallahu ta'ala.
Yi ta addu'a, to tunda ba ni ba ne mai makamin, Allah nuna min shi in gan shi saboda in samu albarkarsa. To lokacin da Allah ya nuna masa sai yi bayani, Sai ke cewa wa amma khatmul wilayatul muhammadiyya fa huwa li rajulin min al-arab, wanda zai cike wato makamin walittaka khassa keɓantacciya, wannan makami, wannan kambe, wato yana hannun wani mutum ne daga Larabawa, min akramiha aslan wa ba da, yana daga cikin mafi girman Larabawa asali da tushe. Wa huwa fi zamanin al-yawma mawjudun, a zamanin nan namu ma yana nan samamme ne. To a nan ne aka gane haɗuwa ce barzakhiyya, saboda tsakaninsa da Shehu Tijjani ya kai kusan shekara 500, amma yake wannan bayani. Ya ce urribtu bihi, an sanar da ni mai wannan makami, fi sanati 95 wa 500, a shekara ta 595 Allah ya sanar da ni shi. Wa ra'aytul alamata allati qad akfaha al-haqqu fihi, Allah ya nuna min wani tambari na wata alama na walittaka wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye ta a jikinsa, an uyuni ibadi, daga idanuwan bayinsa. Wa kashafa hali bi Madinati Fas, wa kashafa hali bi Madinati Fas. Wannan walin ya buɗe min wannan alamar a birnin garin Fas na gan shi. Haji cikakken bayani ko? Na gani ya nuna mun a birnin garin Fas, hatta ra'aitu khatamal wilayati minhu, har sai da na ga tambarin walitaka a jikinsa. Wa hiya khatamun nubu'atil mutlaqati la ya'lamu kasirun minan nas. Tambari ne wato na annabta mutlaka, mafi yawancin mutane ba su san hakan ba. Wa qad ibtalahu Allah bi ahli al-inkari alayhi, yana daga alamominsa Allah tabaraka ta'ala ya jarabce shi da ma'abota tsananin inkari da kiyayya a kansa. Fi ma ya tahaqqaqu bihi min al-haqqi fi sirrihi min al-ilmi bihi, a cikin abin da yake wato ya tabbata da shi na ilimi da asiri wanda ke tsakaninsa da Allah tabaraka ta'ala. To wannan ne ke janyo masa kiyayya, kiyayyar jama'a, kiyayyar mutane. Wa kama anna Allah khatama bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nubuwatat tashri'i, kamar yadda kasan Allah ya cika annabta ta tashri'i da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kazalika khatama Allah bil khatm al Muhammadi al wilayata allati tahsulu min al irs al Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan Allah tabaraka ta'ala ya cika walittaka da shi wannan khatmin Muhammadi, wadda take wilaya ce da ake samun ta hanyar gadon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, lallati tasulu min sa'iril anbiya'i, ba irin wadda ake samun ta ta hanyar gadon annabawa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan mun gaya muku cewa kowane wali da annabin da ya gada. So kowane wali, dan kaji wali yana cewa ya gaji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya gaji wani annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Tijjani shine ya gaji annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wani wali da ka sani kaji ya ce shi ma Muhammadi ne, kamar yadda Ibn Arabi ke faɗi, bina khatama Allahu alwilayata fantahat ilaina fala khatmun yakunu laha ba'di siwa al-khatamul a'la allazi amma khatmuhu shine Isa allazi ja'a min ba'di. To nabiyul huda Isa allazi ja'a min ba'di wa ma faza bil khatmi allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana wahdi. To ba haka yake nufi ba yadda ake zato. Shi Muhammadi ne sai zama Ibrahimi, Muhammadi Musawi, Muhammadi Isawi, Muhammadi Shisawi, Muhammadi Nuhi, Muhammadi Idrisi, Muhammadi Yaqubi, Muhammadi Yusufi, Muhammadi Ishaqi, Muhammadi Ayyubi, Muhammadi Yunusi, Yahayawi, amma Muhammadi zalla Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Zallan Muhammadi ba mix. Shehu Tijjani kenan.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shine Muhammadi zalla. Shi yasa kaga shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana gaya maka a cikin diwani, zaka je yana cewa famaliya gairul Mustafa al-badri ma'arabu wa fi ja'izatil gairi maliya margabu huwa al-kullu minhu al-kullu batnan wa zahiran fa baru siwahu ma lana fi masharabu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Muhammadi ne zalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan Shehu Tijjani ba za a samu wali ba ne Muhammadi, amma kuma ya hada da wani annabi, tunda ai dukansu annaba a ƙarƙashin annabi Muhammadu suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya iya yiwuwa za ka ji wali ya ce shi ma Muhammadi ne, amma Yana karɓar madadin ne daga wani annabi. Haka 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 har zuwa shi Shehu Tijjani shine Muhammadi wanda yake shayar da madadin baki ɗaya.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Su manyan waliyai mafi yawancinsu haka za ka riƙa samun su, suna da majingina ta wani ɓangare.